Wannan gine-gine a bakin rafuka, hanyoyin ruwa da sauransu, Allah ya kiyaye.
Idan kuma hukuma ta ce kar a zuba bola a kwata, a daina zuba bola a kwata. Idan hukuma ta ce a daina zuba shara, a daina zuba shara.
Najeriya ne a da ɗibi ƙasa ya gina ba mutane wuri su gina gini bakin ruwa su zo su halaka, ko mace zai zo ya kashe su, kaga wannan an yi asara babba.
Dai masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye. Mun kawo muku rahotanni daban-daban akan batun ambaliya da ya addabi da dama daga cikin yankunan arewacin Najeriya. Hukumar da ke kula da yanayi tun farko sun sanar da maganan batun wannan ambaliya, inda a baya-bayan nan ƙasar Kamaru suka sanar da cewa za su saki ɗaya daga cikin dam ɗinsu, inda aka yi hasashen sama da jihohi 11 suna iya sake haɗuwa da wannan ambaliya. Hakan ya sa muka sake jin ra'ayoyin al'umma.
To a misali kamar na Maidugurin nan, to gashi ya faru, gashi an ga irin shi. To wannan babban lamari ne wanda ya faru, kowa ya firgita da shi. To kuma shi a masu climate change ɗin nan da masu ilimin irin wannan sun yi nuni da cewa za a samu ambaliyan ruwan nan guri kaza, guri kaza, guri kaza. Na fari ya kamata jama'an mu su yadda wannan magana gaskiya ne. Wannan magana kamar yadda ake cewa an ga wata a ce an yadda an gani a tashi da sallah, ya kamata a yadda cewa wannan ambaliyar ruwa tana iya faruwa. Ba su tara sani da Allah ba, suna faɗa ne akan ilimin da suke da shi na cewa zai iya faruwa. To muna da wani abu, wannan gine-gine a bakin rafuka, hanyoyin ruwa da sauransu, Allah ya kiyaye, an riga an yi. Saboda haka sai dai a yadda lokacin da aka ce za a iya samun ambaliyar ruwa, mutane su shiga taitayinsu, su yi bakin abin da za su yi, su ga bai shafe su ba. Na Kamarun nan da ake faɗa za su yi, to yakan kama dole a yi ne, ko dai a yi ne in dam ne ko kuma ya ɓarke. In ya ɓarken kuma ba control ba ne, sai abin da ya faru, ɓannan asaran duk sai ya fi akan cewa da kansu ne suka buɗa da sanarwan cewa za su buɗa, saboda kowa ya shiga taitayin shi.
Umar Nasir, wanda yake kallon abin da ya shafi social media ya ga abubuwan tashin hankali suka faru a Maiduguri. Muna fatan Allah ya mai musu da alheri kuma Allah ya tsare haka. Mu kuma nan zan yi amfani da wannan dama mu kira ga mutane, ma'ana talakawa mu kenan, mu saurari kiraye-kirayen da hukuma take yi. Ma'ana in hukuma ta ce a tashi, mu yi haƙuri mu tashi. Tana da masana da suke duba mata abubuwa sama da mu. Idan kuma hukuma ta ce kar a zuba bola a kwata, a daina zuba bola a kwata. Idan hukuma ta ce a daina zuba shara, a daina zuba shara. Wato wasu abubuwan mu muke jawo kanmu gaskiya. Da ta wannan ɓangaren kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuma ina roƙo da hukuma ita ma ta tashi ta yi aikinta. That is, ana yashi teku, ta yashi tekun nan. Abubuwan aka ce don akwai shugabannin baya, akwai lokacin da aka dinga yashi tekun nan, hanyoyin ruwa na wajen makabarta ɗin nan da sauransu. Ikon Allah da ambaliyan ya zo bai cutar da mutane kamar yadda ya saba cutar da mutane ba. So gwamnati ta yi aikinta, mu ma mabiya mu yi aikin mu. Gwamnati aikinta na duba da rafukan nan, mu ma mabiya mu yi aikin mu na daina zuba shara a magudanar ruwa ko mu daina yin gine-gine a hanyoyin ruwa. Ruwa in ya zo ba a tare mai hanya.
A sakamakon yadda wasu daga cikin al'umma ke zargin cewa da dama daga cikin waɗanda gidajensu ke kusa da rafuka ana haɗa baki da wasu daga cikin masu unguwanni a sai da wuraren. Hakan ya sa muka ji ta bakin Sarkin Kinkinau.
Sunana Ahmad Abdullahi Bamali, Sarkin Kinkinau. Mutane su kiyaye, tun farkon bana an faɗa za a yi ambaliyar ruwan nan, kuma jihohin da aka faɗa Kaduna tana ciki, kuma an zo faɗa a jiha cewa ko Kano muna Kano ƙaramin kuma ta kudu muna ciki. Saboda haka jama'a su kiyaye, kamar yadda Larabawa ke cewa alƙawati aula min ilaji, rigakafi ya fi magani. Duk abin da za a yi ka kiyaye sai Allah ya kiyaye ka, ba ka zo ka yi ɓarna ba ka ce Allah zai kiyaye ka. A daina gini akan hanyar ruwa, a daina gini akan hanyar ruwa. Sannan a daina zuwa ana gini bakin kogi, ba daidai ba ne. Sannan a daina zuwa ana yin abin da ba su kamata ba bakin ruwa. A zo mutum ya zo ɗibi wuri ya zo ya kama gini ko ya tare hanyar da kamata ya ruwa, fitar da lambatu. An da an kaje an za ka gini farko dai katanga, na biyu lambatu, ma shine Bahaushe ke cewa lambatu, ma'ana bayan katanga za ka fitar da hanyar ruwa.
Ka taimaki kanka, ka taimaki gidanka, ka taimaki al'umma. Amma da zarar an gaza wannan, to lallai zai shafi al'umma, zai shafi ka. Kana ji kana gidanka, wutar gidanka zai gagare ka kwanciya. Mai waƙi da wasu ne masu zuciya ne suka yi abin da suka gana. Saboda haka wanda suke yin wannan abubuwan, a je a bincika, a gana su, a gano su waye, a hukunta su. Domin wannan cin amanan dokar ƙasa ne, cin amanan Najeriya ne. A jiya da ɗibi ƙasa ya gina, ba mutane wuri su gina gini bakin ruwa, su zo su halaka, ko mace zai zo ya kashe su. Kaga wannan an yi asara babba, an rasa 'yan ƙasa.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana mafita. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.